Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Da duniya a haɗe take, sai ta tsage zuwa nahiyoyi daban-daban. Nahiyoyi daban-daban aka raba su zuwa ƙasashe daban-daban. Ƙasashe daban-daban aka raba su zuwa jihohi daban-daban. A shekara ta 2014, Telangana ta raba kanta daga Andhra Pradesh, inda ta zamo jiha mai zaman kanta. Kasancewar Hyderabad tana cikin Telangana, sai aka yanke za a sanar da cewa Visakhapatnam ce za ta zamo cibiyar shugabanci ta Andhra Pradesh. Amma kasancewar an sami yamutsin da ya tauye doka da oda, haka zalika aka kashe kwamishinan 'yan sanda Ramakrishna wanda aka turo domin ya duba lamarin, sai aka bai da cibiyar shugabanci zuwa Amaravati. Kawo yanzu ba a san manufar kashe wannan ɗan sanda ba. Tashin hankali ya barke a Andhra Pradesh. Da Allah kowa ya shiru, ku zauna. A halin yanzu ministan gida zai yi jawabi.
Ni da mai girma babban minista mun haɗa kan hukunci guda. Idan wannan majalisa ta amince, nan da wata 2 za mu kama wanda ya kashe kwamishinan 'yan sanda, sannan za mu san meye manufarsa. Ina mai tabbatar muku da haka.
Kafin wannan tukunna muna so mu san me kuka yanke.
Mun yi magana da ministan gida na yankin Tamil Nadu, Malam Ramanathan, ya ce tabbas zai turo mana jami'i mai nagarta zuwa wannan jiha tamu.
Nagartattun jami'an da muke da su a nan ba su isa ba ne?
Shakka muna da su. Amma yanzu an samu shekara guda ko bayani ɗaya ba su kawo ba.
Me za a yi to?
Kamar dai da aka yi a Vizag, bakin gaɓar ruwa na Chennai da Tuticorin, jami'i mai tarin lambobin yabo ya je har ƙasar South Africa ya kamo babban tantirin da ake nema a duk faɗin duniya. Magana nake akan jami'in da ya fi kowanne isa da nagarta.
Waye kenan?
Zaki mai tashi. Narasimham.
Ta yiwu ka taɓa ganin zaki a hoto, a fim, ko kuma a cikin labarai, ko kuma ka taɓa maganinsa a keji a kulle. Amma ka taɓa ganin sa ido da ido yana safa da marwa a daji cikin alfahari? Ka taɓa ganin farautarsa? Nauyin tan ɗaya ne marinsa. Kana so ka ga ƙarfinsa? Taɓa ka ji! Daga jiha zuwa jiha, ƙasa zuwa ƙasa, nahiya zuwa nahiya, ba na sarewa wajen bin duk wani mahaluki da nake hari. Sai na tabbatar da cewa an yanke mahukuncin kisa. Ni ne sarkin tekun Indiya. Ko ina ka shiga a duniya, wata rana a gaban ka zaka ganni. Zan kama ka, zan jawo ka, sannan kulle ka cikin magargabar da ka fece daga cikinta. Daga nan ne zan sanya ka shaida ikon ɗan sandan Indiya.
Amma ina so in tunasar da mu cewa dokar mu bata amince da kawo ɗan sanda daga wata jihar ba.
To sai mu mika al'amarin ga cibiyar bincike ta ƙasa. A ƙarƙashin ita wannan cibiya sai a kawo shi zuwa wannan jiha, ta yadda zai bincike akan wannan kisa. Haka zalika ya tabbatar da dawowar doka da oda zuwa Vizag.
Na samo lambar Narasimham fa.
Da gaske? Ba na lambar.
7965.
Singam ne? Kai banzan ɗan sanda, kada ka sake ka zo Andhra. Kana sakewa ka sa kafarka a ofishin 'yan sandan Vizag, sai na gimtse maka babuwa.
Me ya ce? Me ya ce wai?
Wai tsabar saurin ya zo ko aski bai yi ba. Wai mu yi abin da za mu.
Ba iya kafafuwansa ba, har kansa ku gimtse.
సింహం సింహం నరసింహం రంగం సింహం సింహం నరసింహం రంగం గడ్డ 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 గడ్డ.
Kai, ku gimtse wancan.
Ni ba ɗan Madaras ba ne, ni ba Indiya ne. Waye mun waye a cikinku? Waye bambanta 'yan sandan yankin Tamil Nadu da na Andhra? Tamil Nadu, Andhra, Telangana, Karnataka, Kerala. An raba su zuwa jihohi ne saboda samun sauƙi. Ba wai dan mabambanta ba ne. Ni ɗan sandan Indiya ne.
Jami'in 'yan sanda?
Hai, zo nan.
Yalla bai, minti ɗaya. Yalla bai, don Allah sanya hannun sanayya nake so. Yalla bai, don Allah minti ɗaya. Yalla bai. Sa hannun sanayya, yalla bai. Yalla bai.
Kuna ji ko? Babban mataimakin kwamishinan 'yan sanda da ke hanyar zuwa yanzu ya cire wa manyan tantiran Tamil Nadu wanduna. Daga cikin ku idan wani ya zo da hamaganci.
Huluna zai cire musu ba? Ko kuma dabarar su ba?
Ke wace ce ke matsa kake tare hanya?
Yalla bai, na ce ba? Ina buƙatar sa hannun sanayya.
Ke ce?
Sunana Vidiya. Tun a tashar jirgin ƙasa ne muka mun sa hannun sanayya amma ka tafi.
Na ɗauka faɗanki na raha ne, ashe da gaske kike. Me zaki da sa hannun sanayyata?
Tun da nake ban taɓa ganin ɗan sanda mai zarra da yawa 'yan jagaliya 10 duka a bainar jama'a ba. A ra'ayina kai jarumi ne a cikin hukumar 'yan sanda. Nara Singam. Zaki na burge ni yallaɓai.
Bai kamata 'yan mata suna zuwa ofishin 'yan sanda ba.
To gidanka fa yallaɓai.
Ba na so mutum yana magana ba a tambaye shi ba.
Na ce, ka tambaye shi ko za mu iya keɓewa mu yi magana.
Yalla bai, an ce mun kai tsayayyen jami'i ne, kuma na samu labarin kasan bari mutane har 12 sai da aka kai su asibiti. Yalla bai, gaskiya karko gare ka.
Amma su ka bincika, ka ji me sa suka farmake ni?
Na ji daga bakin su bayan ka musu sambaɗe bade, amma ya uzurin su ba uzuri ba ne yalla bai. Cewa suka yi ka sanya wata shuɗiyar riga ne, su kuma riga bata musu ba ko kaɗan, shi yasa suka farmake ka.
Kenan sun fake da rigata. Ku sake su kawai.
Yalla bai, mun shigar da rahoto fa.
Ah, yage takardar kawai, ka gane?
Kace mana tsayayye ne shi. Ba ma ruwan shi da abubuwa ma kawai shi.
Yalla bai, wannan kundin yana ɗauke da wasu bayanai da suka danganci kisan marigayi kwamishina.
Ni na zo nan ne domin na binciki kisan kwamishina? Ni da nake so na more da fadikar Abbakai na wasu watanni tukunna, daga zuwa za ku tara min aiki.
Yalla bai, suna Nasiru Novas. Wannan kuma Constable Hinimanto. Cibiyar bincike ce ta haɗa shi da kai domin ya yi maka hidima.
Hakan ya zama sirri na ɗan wani lokaci.
To yalla bai.
Wancan kundin koda da inci ɗaya kar a motsa shi daga can. Amma ina son duka bayanan cikinsa a na'urata.
To yalla bai.
Ina son bayanai akan duka jami'an da suke nan, halayensu, kunda da kin jawaban aikinsu nan da kwana 2.
To yalla bai.
Da zai ina cikin jirgin ƙasa wani ya kira ni. Da na duba Truecaller, sunan shi Bimli Salva.
Dan cikin dabar Redi ne.
Kana nufin MS Ready?
Eh yalla bai.
Madusa da Reddy, ɗan kasuwan da ya amfani da ƙarfi da barazana wajen riƙe birnin Vizag da bakin gaɓar ruwa ƙarƙashin ikonsa, attajiri kuma uban daba, magoyin baya ga Ram Prasad, ministan safarar jiragen sama. Ba tare da izinin Reddy ba, ba madaukin kayan da zai ƙetare bakin gaɓar ruwan Vizag. Reddy ya kasance mai rungumar duk masu mara masa baya akan ayyukansa da kuma rusa duk masu ƙoƙarin ƙalubalantarsa. Wannan ce ɗabi'ar Reddy. Ku kira humai ne kome, ɗan sandan za ku farmaka? Mutumin da ya zo domin bincike akan kashe kwamishinan 'yan sanda da aka yi iye, shine za ku afkamar? Ya za ku idan ya kama ku a bisa tuhumar cewa ku ko kashe kwamishinan ma? Kar ka gwabza da ɗan sanda sai ka tabbatar kai ne za ka yi nasara. Ku bar nan! Kira lambar Vital yanzu.
Labai Redi ne.
Sashi ansa kuwa.
Amsa.
Halo, ina jin karedi. Yana mai Vital. Malam Vital Prasad, shugaba kuma mai gudanar da kamfanin Vital Industries, mutum na 28 a sahun masu kuɗin India, mai shaidar ɗan ƙasa na Australia. Mahaifinsa Ram Prasad shine ministan safarar jiragen sama, mahaifiyarsa kuma Rebecca Baturiyar Ingila ce.
Steve da matarsa suna jiran ka ofishin labai.
Ce musu su ci abinci kan nazo. Yana shigowa da matattun ƙarafuna daga Australia zuwa masana'antunsa guda huɗu na sarrafa ƙarafuna a ƙasar India. A fannin shiga da fitar kaya daga ƙasa, gwamnatin Australia ta bashi matsayin babban kwamishina.
Maraba da zuwa, Vital.
Fatan kun ji daɗin abincin.
Gaskiya ya daɗi sosai.
Steve, na yarjejeniyar nan.
Eh? Me ya Wace yarjejeniya?
Steve, na yarjejeniyar take? Yarjejeniyar da ka sa hannu da Melbourne bayan ka zaga ni. Yi bayani. Ba za ka gaya mun ba, haka ake yi da mashe.
Zan gaya maka. Tana cikin majiyar banki.
Wani bankin?
Bankin Melbourne.
Ku kai shi Melbourne, ina buƙatar yarjejeniyar nan zuwa dare.
Vital, din Allah Vital.
Zauna. Ki haƙuri ba. Mijinki ne ya janyo ni da keki. Da mijinki ba Indiya ne, yana gani an mara matarsa so ɗaya zai yi bayani. Ki rabu da shi. Zan kai ki babban asibiti a miki magani. Zan baki miliyoyi, kin gane? Garin ya kika ji wannan rauni?
Na faɗo ne daga hawa na huɗu.
A'a. Kin faɗo ne daga hawa na ɗaya.
To shi kenan.
Kira jirgina. Maza maza, ku taho, ku taho. Kada ki damu, komai zai daidaita.
Yawa, zaune da ita da kyau.
Mun da kyau, sai mu tafi.